Ya kamata ki fahimta ba ni ko mutuncin ki nake karewa ba komai.
Mutuncin ubanki? Na ce mutuncin ubanki? Wai ka ɗauko mutum daga rana ka sa shi a inuwa, amma a ƙarshe ne ki ɗauke ni, ki nemi ki tura ni a cikin wuta? To shi kenan. Anya, anya ku ni na haife ki? Anya ko ba mu sa yake aka yi min a asibiti na je haihuwar ki ba kuwa? Anya!
Kin ga, gwaggo, mun riga mun yi magana da Sharif, in dai albashin ki ne ba zai yanke ba, za a dinga tura miki duk ƙarshen wata.
Ai, wa ke magana albashi? Ana magana na yanzu na rabu da cin jarmiya. Yanzu na rabu da kwana a AC. Yanzu na rabu da samun kwanciyar sufa a tamfa. A gidan gayu irin wannan abin ni. Kin hankaɗa ni ƙauye, zan tafi. Ina so ki rubuta ki ajiye. Wannan ina tabbatar miki. Yadda kika kaɗa ni na tafi, kika sila aka kore ni daga gidan nan. Ke ma za ki biyo ni ƙauye ki same ni kwanan nan, ki rubuta ki gani.
Gaskiya ba a mun ba, gwaggo.
Kin murguɗa ubanki baki, ubanki da ai mutu bai ban miki gadon komai ba. Daga tabarma ka rauni sai tsintsiya, abin da ubanki ya bari kenan.
Hajiya, if you wan go, I will go. If you no go, tafiya ta.
Shut up!
To ai lokaci na kurewa.
Kai direba ne kai, kaka shiga shi kowa zan iya buga Ha?
Direba kuma ai kina shiga.
Za mu tafi o jare, za mu tafi. Ni a yanzu yadda na fusata ko da mai gidan nan ne zan dambe. Qur'ani sai in dambace da kowa.